أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani domin ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma Kiristoci, ina muku sallama, wassalamun ala man ittaba alhuda. Amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka karɓi shari'a kuma suka yi aiki da ita. Alhamdulillah, we are here once again to continue with our lecture on the topic titled "Is Jesus Christ the Son of God?" Shin Yesu Almasihu ɗan Allah ne kamar yadda Kiristoci ke faɗa? Ga darasinmu na 21 da 22 da 23. We have been able to debunk the Christian insinuations that Jesus alayhi salam is Son of God through various so-called justifications and reasons they presented to us. A darussanmu na 21, 22 da 23 mun ƙaryata maganganun Kiristoci da suke cewa Yesu Almasihu ɗan Allah ne. Kuma hujjojin da suke kawowa cewa bai da uba ko kuma ya yi mu'ijizoji da sauransu, mun nuna musu sauran annabawa kamar Annabi Adam alaihi salam da Allah ya halitta ba uwa ba uba, Hawwa'u aka halicce ta ba uwa, ga mala'iku nan ba uwa ba uba, ba maza bane ba mata bane. Kuma ga mu'ijizojin da annabawa suka yi daban-daban har waɗanda suka wuce na Yesu Almasihu, Jesus. We have been able to neutralize their reasons of calling Jesus the Son of God by the fact that Jesus was not the only person that was born in a miraculous way, and that he was not the only prophet that performed supernatural wonders, signs, and miracles. And we have been able to neutralize the reasons presented to us by the Christians that a voice came from heaven describing Jesus as Son of God. And Jesus has denied that statement by saying that none has ever heard the voice of God at any time. Maganar da suka yi cewa murya ta zo daga sama, a cikin Luka Sura, the book of Luke, chapter 3, Sura 3, aya 20 zuwa 22. Luke chapter 3, verses 20 to 22, that a voice came from heaven calling Jesus the Son of God, and Matthew chapter 3, verses 16 to 17, da Matta Sura 3 aya 16 zuwa 17. We have been able to dissolve that argument. Look for the cassette of 20, 20, 23. Now, another argument presented by the Christians. Wata hujja da Kiristoci suka kawo. John chapter 3 verse 16. This is the most popular verse the Christian quote to present to the Muslims and their members to prove that Jesus is the Son of God. Wannan tana ɗaya daga cikin hujjojinsu. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Cewa Ubangiji Allah ya ƙaunaci duniya, saboda son da yake wa duniya, ɗansa kawai da yake da shi, ɗa ɗaya da yake da shi, ya ba da shi a kashe shi domin ya fanshi mutane daga zunubansu, kamar yadda su Kiristoci ke faɗi. That whosoever believeth in him, cewa duk wanda ya yarda da shi, shall not perish but have everlasting life, ba zai taɓe ba amma zai samu rayuwa ta har abada. Wannan aya ce daga cikin Bible, Yohana Sura 3 aya 16, John chapter 3 verse 16 of the King James Versions. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Maganar da aka rubuta nan kenan. But that statement in John 3:16, it was not the Almighty God that is speaking directly. And it was not Jesus alayhi salam that was making this statement. Ba Allah ne ke yin wagga magana ba.
Ba kuma Yesu Almasihu ne ke yin wannan magana ba. It was John the historian. Yohana ne, sarkin tarihi, mai tarihi. Maganarsa ce, because he spoke also in the third person singular. For God so loved the world that he gave his only begotten son, his, referring to Jesus, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Because if it was Jesus, domin in Yesu ne ke yin wagga magana, zai ce, "For God so loved the world," Allah ya ƙaunaci duniya, that he gave me his only begotten son, ya bani ita, that whosoever believeth in me shall not perish but have everlasting life, cewa wanda duk ya yarda da ni ba zai taɓe ba, zai samu rayuwa ta har abada. But the statement is in the third person singular, meaning it was somebody that was making the statement. Wani ne ke yin magana. Now, the most surprising thing is that this statement in the book of John chapter 3 verse 16, wannan magana da cikin Yohana Sura 3 aya 16, the word begotten, kalmar begotten, had been expunged. It has been excised, it has been removed. An cire kalmar begotten, kalmar nan begotten, from this Bible, Revised Standard Version. From this Bible, Revised Standard Version of 1952 and 1971. What is left in the Revised Standard Version, what they wrote in John 3:16 is that, "For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life." So the word begotten from this Bible had been removed from this Bible. And the question is, why did they remove it from the King James Versions? I will give you two reasons. The first reason, in the preface of the Revised Standard Version of 1952, page 5, the 32 Christian scholars of the highest eminence, backed up by 50 different cooperating denominations, said, and I quote, "Yet the King James Version of the New Testament has grave defects, errors, accumulated errors. It has grave defect," meaning accumulated errors, many mistakes. Suka ce akwai kurakurai da dama a cikin wannan Bible da ake kira King James Version. And in the 14th century AC, a shekara ta 1400, the development of the biblical studies and the discovery of many manuscripts more ancient than those upon which the King James Version was based made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation. Suka ce binciken da aka yi da gano wasu rubuce-rubuce, lost books of the Bible da suka bata, sai aka gano cewa wa'annan kurakurai ba su ma ƙidayuwa. Saboda haka sai sun yi muraja'a shi Bible ɗin, suka yi muraja'a kuma suka cire wannan kalma begotten Son of God. Kuma duk inda aka ce ma Yesu, duk inda aka ce ma Jesus Son of God a cikin King James Version, wherever Jesus is called the Son of God in Act of the Apostles of the King James Version, a cikin Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 13, Ayyukan Manzanni Sura 3 aya da 26, Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 27, Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 30, Act of the Apostles chapter 3 verse 13, Act of the Apostles chapter 3 verse 26, Act of the Apostles chapter 4 verse 27, and Act of the Apostles chapter 4 verse 30. They removed that word son and corrected it with the word servant. That is what is written here, servant of God. Here, Son of God. And it was removed from here by the 32 Christian scholars of the highest eminence. And the word begotten in the book of John chapter 3 verse 16 had been also removed here. Sun cire kalmar begotten. Why? Because according to them, the word begotten is an animal act belonging to the lower animal function of sex, which cannot be attributed to the Almighty God. Cewa kalmar nan ta begotten, cewa haifaffen ɗan Allah, Yesu haifaffen ɗan Allah, suka cire kalmar nan, suka ce kafirci ne. Suka cire ta. Domin dabbobi ne kawai ke haihuwa, amma Allah bai haihuwa. Shi na sa in ka isko Kiristoci, me kuke nuhi da Isa ɗan Allah ne? Sai ce, a ai mu ba muna nuhi Allah ya haihu ba ne, kaza da kaza. Duk wannan maganganun su ne kawai na bakunan su.
And they further says that the King James Version of the New Testament was based upon a Greek manuscript that was recorded by mistakes containing the accumulated errors of 14 centuries of manuscript copying. So ka ƙara tabbatar da cewa akwai mayya-mayyan kurakurai a cikin King James Version of 1611. A time is coming when we will discuss about this and bring out the various contradictions, historical fallacies, and other absurdities and aspersions from the Bible for you to see. So what is written here is, "For God so loved the world that he gave his only son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life." Now the question we need to ask, they say his only son. That is to say, Jesus is the only son, that God has no any other son other than Jesus. Yana nuna cewa Allah bai da wani ɗa in ba Yesu ba. Domin sun ce his only son, ɗa ne kawai da yake da shi. Now the question is, is Jesus truly the only son of God according to the Bible? Shin a cikin Bible Yesu ɗaya ne kawai an ka ce ma ɗa Allah? Yesu ɗaya ne kawai an ka ce ma ɗa Allah? No, says the Bible. Bible ya ce a'a. First, in the book of Exodus, a cikin Fitowa chapter 4 verse 22, Sura 4 aya 22. Israel, God says to Moses that go and tell Pharaoh that Israel is my son, even my firstborn. Ya ce Musa ka tafi ka faɗa ma Fir'auna cewa Isra'ila shine Yaƙuba. Ɗana ne na farko. Ɗana ne na farko. Is my firstborn. So even Jesus was not even the first son of God. But Israel was the first son of God. Cewa Israel, Isra'ila shine ɗan ɗan Allah na farko. And it was God that speak according to them, according to the Bible. Kowane Bible. Exodus chapter 4 verse 22. Secondly, Jeremiah chapter 31 verse 9. Irmiya Sura 31 aya 9. God says, "Ephraim, Ephraim is my son, even my first child." Ya ce Ephraimu shine ɗana na farko. To, we want to ask contradiction. Who was the first son of God? Was it Israel or Ephraim or Jesus? Who was the first son of God? Wane ne ɗan Allah? Exodus chapter 4 verse 22, he says Israel. Jeremiah chapter 31 verse 9, he said Ephraim. And the Christians say it was Jesus. And it was God that was speaking according to them. You know? Then in the book of Luke chapter 3 verse 38, Adam is called the son of God. Adam an kira shi ɗan Allah. The son of God. Adam is called the son of God. Luke chapter 3 verse 38. Luka Sura 3 aya 38. Adamu. Uku kenan. Then in First Chronicles chapter 22 verses 9 to 10. A Chronicle, Labarai na farko, Sura 22 aya 9 zuwa 10. Solomon is called the son of God because God says, I will be if I yeah, that Solomon shall build a house in my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. I will be his father and he will be my son. Ni zan zan ubansa, shi ko ɗana. Solomon. Solomon. Then Mary Magdalene, Jesus said to Mary Magdalene in John chapter 20 verse 17, Yohana Sura 20 aya 17, that I am ascending unto my Father and your Father, to my God and your God. Zan je zuwa ga Ubana kuma Ubanki, Ubangiji na kuma Ubangijinki. Mary Magdalene is also the daughter of God according to the Bible. Then the angels, Mala'iku, in Job chapter 2 verse 1, Ayuba Sura 2 aya 1, and Job chapter 1 verse 6, Ayuba Sura 1 aya 6, and Genesis, chapter 6 verses 1 to 3, Farawa Sura 6 aya 1 zuwa 3. The angels are called the sons of God, the sons of God. Mala'iku, Bible ya ce su ma ‘ya'yan Allah ne, ‘ya'ya. To ba mu san yawan mala'ikun ba, we don't know the number of the angels, the actual number. But the Bible called them the sons. Sons.
Plural of God. Then in Job chapter 38, verse 4 to 7. Job chapter 38, Ayuba Sura 38, aya 4 zuwa 7. The Bible says, "The sons of God shouted for joy." ‘Ya'yan Allah sun yi murmushi, sun yi dariya, kuma sun ji daɗi har suka ɗaga muryarsu ga Ubangiji. ‘Ya'yan Allah, mala'iku kenan. Kuma. Then the Jews, meaning the Jews in Deuteronomy chapter 14 verse 1, Kubewar Shari'a Sura 14 aya 1. The Jews are called the sons of God. An kira su ‘ya'yan Allah. ‘Ya'yan Allah. Then David in the book of Psalm chapter 2 verse 7, Dauda a cikin Zabura Sura 2 aya 7 is called the begotten Son of God. David is called the begotten Son of God. He said, "Shall I tell you the decree? You, David, you are my son, and this day I have begotten you." Kai ne ɗana haifaffe. Dauda kenan. Then in the book of Psalm chapter 68 verse 5, a cikin Zabura Sura 68 aya 5, the Bible says, "The father of the fatherless is God." Duk wanda bai da uba, Allah ne ubansa. Duk wanda bai da uba, Allah ne ubansa. How many sons has God? Shin Allah ‘ya'ya nawa ne ke gare shi? ‘Ya'ya nawa ne? Therefore, ashe Jesus is not the only son of God, even according to the Bible. Amma cikin Bible ɗaya, ashe ba Yesu ɗaya a ɗan Allah ba. There are other sons of God. Akwai waɗanda aka kira su ‘ya'ya Allah even before Jesus, tun kafin Yesu. In both the Old Testament and the New Testament. A cikin Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari. Domin Adam ma an kira shi ‘ya'yan Allah. How many sons has God? Allah ‘ya'ya nawa ke gare shi? Then the Christians responded. Kiristoci sai suka yi mana raddi. And they say, "No, all those, they are the adopted sons of God." This is just the words of their mouth, not from the Bible. Where does the Bible use the word adopted for them? Ina ne Bible ya yi amfani da adopted for them? Because he wanted to single out Jesus? And you cannot say that Jesus was unique because Adam was there. He has no father, he has no mother, but it's called the Son of God. And according to your Bible, in Luke chapter 3, verses 23 to 38, according to your Bible, ga Bible ɗinku, Jesus descended from Adam. Yesu daga Adam ya tsatson Adam ne. His ancestors, his genealogical family tree. He originated from Adam. Adam was the first man. Your Bible called Jesus a man, a human being. Jesus called himself a human being. Yesu ya kira kai ne ɗan Adam, shi mutum ne. In John chapter 8 verse 40, he said, "You wanted to kill me, kuna son ku kashe ni. I, a man, ni mutum, that I have told you the truth that which I heard from God, da na gaya muku gaskiya da ni ji daga Allah." In 1 Timothy chapter 2 verse 5, Timothy na farko Sura 2 aya 5, Paul said that there is only one God. Paul ya ce Allah ɗaya ne tak, and one mediator between men and God, da ɗan aike guda tsakanin mutane da Ubangiji. Yesu kenan ya ce the man Christ Jesus, Yesu mutum. Allah ya aika shi zuwa ga Bani Isra'ila, ɗan saƙon Allah. And Act of the Apostles chapter 2 verse 22, Peter shi kuma ya ce, "Ye men of Israel, hear this words. Jesus of Nazareth is a man approved by God." Yesu Banasari mutum ne wanda Allah ya tabbatar by miracle signs and wonders which God did by him in the midst of you, as you all know. Wanda Allah ya mu'ijiza, ya tabbatar da mu'izoji ne da iko ne ta hanya ta yi. Ya aiko shi, ya ba shi power na ya yi mu'izoji. God gave him the power. A man approved by God. Now Jesus is a man. But is God a man? No, says the Bible. Numbers chapter 23 verse 19. The Bible says God is not a man and God is not the son of man. Allah ba mutum ba ne kuma ba dan mutum ba ne, ba dan adam ba ne.
Hosea chapter 11 verse 9. Hosea chapter 11 verse 9 ya ce, "I am God and I am not a human being." Ni Allah ne, ni ba mutum ba ne. But Jesus is called a man and the Son of Man. Yesu, Bible ya kira shi mutum kuma ɗan mutum, ɗan Adam. Then how can he be the Son of God? Ya za ku ce ɗan Allah ne? If Jesus is the Son of God, why did he not resemble God? Me yasa bai yi kama da Allah ba? In his appearance and nature and feature and even characters. Because he was asked about the day of judgment. An tambaye yaushe za a yi tashin kiyama. In Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 24 verse 36. A Marko Sura 13 aya 32 da kuma Matta Sura 24 aya 36. He said, "Of that day and hour no one knows." Game da wannan rana da wannan yini ba wanda ya sani. Not even myself, ni ma ban sani ba. No the angels in heaven, mala'iku ma ba su sani ba. But only the Almighty God. Amma Allah ɗaya ya sani. To ya an kai ɗan bai sani ba? The word of God, kalimatullah, ba ta san da za a yi tashin kiyama ba. Kalma Allah ba ta san da za a yi tashin kiyama ba. Kiristoci, ku ba mu labari. Jesus na da kansa ka faɗi. Why did he resemble human beings instead of God? And if Jesus was a human being that ate and drank, in Yesu mutum ne wanda ya ci ya sha, according to what the Bible says, kamar yadda Bible ya tabbatar muna, ya ci abinci ya sha. Matthew chapter 11 verse 19, Jesus ate and drank. Luke chapter 24 verse 41 to 43. Luka Sura 24 aya 41 zuwa 43. He ate. John chapter 19 verse 28. Yohana Sura 19 aya 28. He asked for water. Ya tambayi a bashi ruwa. Matthew chapter 21 verses 18 to 19. Matta Sura 21 aya 18 zuwa 19. He said, "I am hungry." Yana jin yunwa. Indicating that he was a human being in all respect. A man. A human being. Then was he the first man? No. Adam was the first man. In Genesis chapter 2 verse 7. Farawa Sura 2 aya 7. Adam shi an ka fara halitta. And the first creation of God, as far as humanity is concerned, was Adam. The first woman that was created by God was Eve, the wife of Adam. Hawa ita ce macen da an ka fara halitta. Lokacin Jesus bai ko san inda yake ba, uwa ta bata ko san inda take ba, humanities bata san inda take ba. Adam and Eve were the first human beings to be created by God. Adam da Hawa su ne an ka fara halitta. And when God created them, he said, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, and have dominion over the fishes and other animals." Allah ce ku watsu wa bassa minhuma rijalan kafiran wa nisa'a. Ya watsa mafi yawan mutane maza da mata a doron ƙasa ta tsatson Adam da Hawwa'u. Saboda haka Jesus ɗan mutum ne, kuma there is logic for Jesus to always be describing himself as Son of Man, Son of Man, Son of Man in the Bible. Wallahi akwai wata hikima ga Yesu yana kiran kai da ɗan mutum, ɗan mutum, ɗan mutum. Ɗan Adam kenan. Ɗan Adam, just like Ezekiel in the book of Ezekiel, Son of Man, Son of Man, shi ma ɗan mutum, ɗan Adam kenan. So why did Jesus frequently address himself as Son of Man, Son of Man? 83 different places. Kuma shi ka kiran kai ne. Because he knew that some people will blaspheme against the Almighty God that sent him by calling him Jesus, the Son of God. Don ya san akwai waɗanda za su yi kalman kafirci ga Ubangiji su ce shi ɗan Allah ne. Shi nasa yake yawan maimaita the Son of Man, the Son of Man, the Son of Man. And according to the Bible, ga abin da Bible ya faɗa, according to the Bible, in the book of Luke, chapter 22, verses 66 to 71, Luka Sura 22 aya 66 zuwa 71. Jesus was brought before the council of the elders and the scholars. An kira Yesu ya zo gaban scholars, malamai, and they asked him, "Tell us, "Are you the Christ?" Shin kai ne Messiah, Masihu? And he said, "If I tell you, I told you, you believe not. I told you and you believe not. And if I answer you, you will not believe. And if I ask you question, you will not answer." Then he addressed himself as the Son of Man in that page. Then they asked him the second question. "Are you then the Son of God?" Shin kai ɗan Allah ne? Are you the Son of God? Shin kai ɗan Allah ne? And Jesus said, "You are the one that say that I am the Son of God." Ku ne kun ka ce ni ɗan Allah ne. Zalika qawlihim bi afwahihim. That is just the words of their mouth. Ku kun ka ce, ba shi Jesus ɗin ba, amma ku kuka ce wai ni ɗan Allah ne. But he addressed himself as Son of Man, Son of Man. Shi ba ɗan Allah ba ne, shi bawa ne na Allah. Annabin Allah ne, manzon Allah ne. We gave you the chapters where Jesus is addressed as a prophet of God in your Bible. Inda aka kira Yesu Almasihu annabin Allah, annabin Allah, annabin Allah a cikin Bible ɗin. Matthew chapter 21 verses 10 to 11. Matthew chapter 21 verse 46. Luke chapter 24 verse 19. Luke chapter 13 verse 33. Luke chapter 7 verse 16. John chapter 4 verse 19. John chapter 9 verse 17. Mark chapter 6 verse 4. Jesus is addressed as a prophet, a prophet, a prophet of God. Don wa'annan ayoyi an kira Yesu annabin Allah ne. Mu mun yarda, no argument. And God addressed all his prophet as his servant. Allah ya kira dukkan annabawa ne bayu ne in Amos, chapter 3 verse 7. A Amos cikin Bible Sura 3 aya 7. He addressed all his prophets as his servant. Duk annabawa ne ya kira su bayinsa. What then are you looking for? If you say that Jesus is Son of God, you have so many questions to answer, and you cannot answer this question. Puzzling questions. You found yourself in a kind of paradoxical problems, conundrums. Sai ku samu kanku cikin ruɗani. And if Jesus is Son of God, in Yesu ɗan Allah ne, and son of Mary, kuma ɗan Maryam ne at the same time, lokaci guda, what is the relationship between God, the father of Jesus, and Mary, the mother of Jesus? Menene dangantaka Allah da ita Maryam ɗin? Ku haɗa mana. Ku haɗi mana. Ga ɗansu, ashe Yesu na da uba, kun ka ce Allah. Yesu na da uwa, kuka ce Maryam ko? Then menene dangantakarsu? Ga uba, ga mata, ga ɗa. Which means that you don't believe in the miracles of the birth of Jesus. Ba ku yarda da mu'ujiza haihuwar Yesu Almasihu ba, kuma ba ku yarda cewa bai da uba ba. Which means that you don't even believe that Jesus was fatherless. Ba ku yarda ba. Because you say God is his father. Must God be the father of Jesus? God is from eternity to eternity. It's an everlasting God. The book of Psalm chapter 90 verses 1 to 2 is mentioned that God is everlasting, from everlasting to everlasting. Allah bai da farko, bai da ƙarshe. He existed before the beginning. He was the first without a beginning and the last without an ending. Now another problem. Matsala ta biyu. In the book of Matthew, chapter 26, verses 66 to 67, according to the Bible. Matta Sura 26 aya 66 zuwa 67. One of the soldiers, ɗaya daga cikin sojojin Romawa, slapped Jesus and smote him. Ya mari Yesu Almasihu.
And he said unto him, "Why are you misbehaving before the judge?" Me yasa kake gaya ma babban alkali magana banza? Haka na aka ta ansa tambaya. When he asked him some questions, sai ya mari Yesu kuma ya buge shi. Bible ya faɗi. Shin Allah na kallo an kamari ɗanai? Answer the questions. Answer the questions. God was looking at him. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masha Allah.